Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode.
Saboda walakanci ya yawa. Duk duniya babu inda ake walakanta ɗan Nijar kamar ƙasar Libya da ƙasar Algeria. Wannan ƙasashen ba su mana adalci ba dan mun ɗauke su ƙasashe 'yan uwa, amma ganin mu suke mutanen banza suka ɗauke mu. Monsieur le Président, lokaci ya kai inda wannan ƙasashen ya kamata su gane ke cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza, kuma kai ne yau ke jagoranta ƙasar Nijar. La famille, ku ji wannan bidiyo tun farko ƙarshe kuma ku tura ta shiga ko'ina. Muna son ga saƙon ya shiga ga shugaban ƙasar mu, shugaban talakawa, Général Brigade Abdourahamane Tiani, chef de l'État. La famille, ku yaɗa mu ga bidiyo, ga bidiyo ce ba ta kwa bace ba illa ta shugaban ƙasar mu, c'est tout, shugaban talakawa. Excellence Monsieur le Président, wanga bidiyo ce wanda za mu nemi alfurma. Abin harko dai, muna son mu shaida ma cewa matasanmu 'yan ƙasar Nijar da ke ƙasar Libya, a cikin wanga tahiyar tamu ta Labu Sanni zancen ƙasa Beton na Madal, sun ba da gudunmawarsu cikin wanga tahiya kashi 70. Monsieur le Président, matasanmu da ke ƙasar Libya yau suna buƙatar ka. Matasanmu da ke ƙasar Libya, ko ko in ce 'yan Nijar gaba ɗaya da ke ƙasar Libya, Excellence Monsieur le Président, suna kuka kuma suna buƙatar ka a wanga lokacin. Monsieur le Président, matasan nan ko in ce 'yan Nijar da ke ƙasar Libya ba su da wani mutum yau in ka hidda man Allah wanda suke ganin cewa zai cece su a cikin wanga halin sai kai. Excellence Monsieur le Président, ina son duk duniya ta shaida cewa yau kai ne ke ga jagorancin ƙasarmu, kai ne shugaban ƙasarmu. Da haka muna son duniya ta san cewa ɗan Nijar ya wuce inda za a dinga walakanta shi. Excellence Monsieur le Président, wannan ƙasashen biyu, Algeria da Libya, ya kamata su san cewa kiɗi ya canza, da haka rawa ma ta canza. Monsieur le Président, wannan mutanen akwai su a ƙasanmu, muna da mutanenmu a ƙasarsu. Il faut que su gane ke cewa ba tsoro ba ne ba ya sa ba mu walakanta mutanensu, ko gwamnatin Nijar ba ta musu abin da suke ma 'yan uwanmu da ke ƙasashensu. A'a, ça s'appelle du respect. Wannan abin sunan shi mi? Ladabi da daraja da sanin ƙimar ɗan adam. Monsieur le Président, duk duniya babu inda ake walakanta ɗan Nijar kamar ƙasar Algeria, ƙasar Libya. Excellence Monsieur le Président, lokaci ya kai inda ɗan Nijar ya kamata ya san cewa, lokaci ya kai inda duniya ya kamata san cewa lalle yau kai ne a ƙaragan mulki, kai ke ta yadda mulki a ƙasar mu ta Nijar. Monsieur le Président, wallahi summa tallahi, 'yan ƙasar mu da ke ƙasar Libya, 'yan Nijar ke ƙasar Libya suna cikin kunci kuma suna miƙa kukansu da neman alfurma a hiddo su cikin halin da suke ciki. Excellence Monsieur le Président, ya ishe mu cewa yau Libya, mu gane ke cewa Libya ta zama karnuka, ko in ce karya Faransa. Biyo bayan abin da ya faru game da wannan bawan Allah su kama, amma Faransa ta ba su umarni su sake shi. Monsieur le Président, ‘yan uwanmu da ke ƙasar Libya suna kuka da hawayensu, ya kamata su san cewa lalle kai ne a wannan mulki a yau, lalle kai ne ke jagoranta ƙasar ga Monsieur le Président. Abin da muke buƙata shi ne, Excellence, a tura jirage su ɗauko mana ‘yan uwanmu, a tura jirage su kwaso mana ‘yan uwanmu. Muna buƙatar su, wallahi summa tallahi, ko ba su komi, su zo mu zamuna su kalle mu kalle su mu yi dariya. Magana ƙasa yake, insha Allahu ta'ala komi zai zo daidai a ƙasarmu. Monsieur le Président, a tura jirage su ɗauko mana ‘yan uwanmu, mu zo mu zamna da su, mu gina ƙasa tare da su, mu gina ƙasarmu tare da su. Wannan mutane sun ba da gudunmawa, Monsieur le Président, cikin mu ga tahiyar tamu. Yau an nuna musu cewa lokaci yayi inda su ma za a shahe musu hawayensu. La famille, partagez-moi la vidéo.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Magana ta biyu dangane da harkar jirgi. Na farko, kowa ya sani 'yan ƙasar Libi suna tausaya ma African da a cikin ƙasar Libi. Na farko, ƙasar Libya tana da biza da wannan ƙasashe da suke shigowa, ciki har da ƙasar Nijar. A haka muke shigowa cikin ƙasar Libi ba mu da takardu. A zaka kuma a karama mu, a ba mu ayyuka yi a cikin ƙasar Nijar, a cikin ƙasar Libya. Akwai mutanen da suke ayyuka wanda idan Nijar ne baka da damar kai wannan aiki sai kana da diplôme. Amma ƙasar Libi take baka aiki.
Na ka yi aiki bisa ga wata izin, bisa ga wata wuri wanda ake samun kuɗi da yawa. A koya maka aiki, Balarabe shi koya ma aiki kuma shina biyan ka biya mai tsoka. Duk da haka sun san da ba mu shigo bisa ƙa'idodi ba. A haka aka ga mutane suna tahiya cikin motoci, wannan motoci da ake ce ma tarande, kowa ya san su, da irin motoci wa'annan diro, wanda ake share wata guda ana tahiya cikin Sahara kakin a zo zuwa Agadas. Wancan lokaci, Baba Tanja shine shugaban ƙasar Nijar shekara ta 2007. Sai aka samu mahukunta na wannan lokaci, Colonel Kadhafi shine shugaban ƙasar Libya. Sai suka ce sun sani African da suke zauwa nan suna wahala, suna mutuwa cikin Sahara. Mota za ta yi daga Sabaha har ta yi wata guda kakin ta zo Sabaha. Abinda agga mutum ma ya ƙare ciki ma mutum har ya koma har da ƙeya yana yi, yana kwarkwata a cikin jikin shi da dauɗa kwamfa possible. Har a koma ana sai da tuwahin da an ka tai da su cikin Sahara zuwa Durku da sauransu. Sai wancan lokaci Baba Tanja ya ga 'yan ƙasar Nijar suna wahala. Sai suka ce mun sani ƙa'ida ta jirgi ana shiga su da fasfor kuma da cike da ƙa'idodi. Mun sani babu ƙa'idodi ga mutanenmu da suke taya a ƙasar Libya. Sai shugaban ƙasa na wancan lokaci, Baba Tanja ya izo ministre des Affaires étrangères nan garin ga. Sai aka ce a samu a tallafa ma 'yan Nijar ta hanyar da za su iya shiga jirgi ba sai suna da wancan takardu ba. Sai aka samu wancan lokaci jirgi wanda ya kwara shine ake ce ma Air Gadamus. Air Gadamus ita ta kwara, ana yin ta daga Sabaha aka fara wannan jirgi ana ɗoka, ana taya da su gida. Aka ce yanzu Nijar za ta yi laissez-passer kawai, ba wai dole sai wani takardu ba, laissez-passer za kai ka hau jirgi ka tayi. Kowa ya sani ƙasashen duniya, duk inda za ka, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Senegal, ƙasar Najeriya, ƙasar ko'ina, sai da cike da ƙa'idodi za ka hawan jirgi, kana da fasfor da kashe ka hau jirgi. Amma mutanenmu ake muna laissez-passer, muna hawan jirgi muna taya ƙasar Nijar. Na farko, Libyawan ga, wallahi suna tallafa muna a nan mu baƙi da muke cikin ƙasashen wannan. Akwai lokacin da duk wanda ya shiga gidan kaso ya sani mahukunta ga cewa mutanen ku in sun zaka sun sa hannu muna iya hidda ku, amma su yi birjit ba su zuwa su sa hannu bisa takardu. Kowa ya sani ƙasar Libi akwai biza tsakaninta da Nijar. Amma muke shigowa ba tare da takardu ba, mu zaka kuma Larabawan ga su karama mu, su ba mu aiki yi a cikin ƙasar Libya. Za ka ishe ɗan Nijar yana aiki, aikin da a Nijar bai isa ya yi shi ba sai da diplôme. Amma a ƙasar ga za ka zaka baka san komi ba, a zaka a ɗauki aiki na ƙwarai a baka. Balarabe yake da wuri na miliyan kan kuɗi da yawa, amma ya ɗauki kile ya ba ɗan Nijar shi, saboda karama ya san ɗan Nijar mutumin ƙwarai ne. Kamar yadda ƙasar Libi ta ɗauke mu da daraja, ƙasashenmu na Afirka ba su ɗauke mu da daraja ba. Yau kowa ya sani, jirgin ga da ya tafi ƙasar Nijar, da 'yan lakwal ne yake ɗauke, ko da bai cika ƙa'ida ba, wallahi sai an sauke wannan 'yan lakwal. Amma da yake shi talaka ba a ɗauke shi da daraja ba, an ɗauke shi ba kowa ba ne ba, gidan kaso na Libi suna cike da mutane, abinda a cikin gidan kaso sun yi mutum 5,000, wanda 'yan Nijar na an kama su rishin takardu, an kama su irin refulen ƙin da ake, an kama su an zo an aje su cikin wuri. Ai muna da ministre des Affaires étrangères. Wani ministre ne na Nijar ya zaka yi magana da Libi a sakin muna mutanenmu da Allah, a yi négocier a sakin muna mutanenmu? Ba su damu da mu ba, ba su damu da rayuwarmu ba. Mutanen da suka tai gida har aka maido su, na yi imani da Allah duk wanda a cikin Libya ya sani, duk lokacin da kake da, akwai waɗanda iyali ne ke gare su. Wasu radda suka tura iyalinsu gida sun saki gidajen da suke. Iyalinsu sun zo Nijar an komo, ba a san da za a taya ba. Shinta mace ina na za a taya ta kwanta? Bisa titi za a taya ta kwanta ko ina za a taya ta kwanta? Wallahi mu ji tsoron Allah. Mahukuntanmu na Nijar, wallahi ku zan karama mu. Yau gashi laissez-passer ake yi, amma a tahi a kama mutane a zo a kulle su. Mun gani 'yan Chad suna tahiya lahiya lau suke tahiya, 'yan Sudan lahiya lau suke tahiya, duk 'yan wata ƙasa tahiya suke yi, amma ana yin laissez-passer ta a saki mutane su ta cikin mota.
A zo a kamo wa'annan mutane, ai refulen su, a kame su, a aje su. Ba a damu da su ba. Kun taɓa ganin minister ƙinmu na affaires étrangères ya zaka yi magana akan 'yan kasu da annan Libi? Ba su damu da mu ba, ba su damu da rayuwarmu ba. Wallahi yanda wannan Laraba suke karama mu, wallahi Afirka, shugabanninmu na Afirka ba su karama mu kamar yadda wannan Laraba suke karama mu. Yau kowa sani za ga mutum ba ya da takarda, ba ya da komi, amma yana aiki cikin ƙasa, baya biyan ruwa, baya biyan wuta. An ga abu da kowa gani, ni abin da ni sani so uku ana yin haka nan. Kenan idan ko da laihi ne, a tausaya ma talakawan Nijar wanda an ka ɗauka a zo a kai su. Yanzu inda jirgin nan komuwa da an kai da shi ya samu haɗari ko man shi ya ƙare, wane ne suke da alhaki wanda ba su ba da dama a sabka cikin ƙasar Nijar ba? Kina ƴan uwa, mu gaya mu kanmu gaskiya, in an kai kuskure mu hito mu haɗa ayi kuskure. Wanda yake kula da harakar sabkar jirgi na Niamey ya hito ya yi ma 'yan Nijar bayani. Idan ba haka nan ba, wallahi duk waɗanga mutane tsinuwar da suke da azumin su, wallahi za su same ka kai wanda ka hana jirgi ya sauka. Saboda mi? Saboda 'yan ƙasa ne kamar kai da kake ɗan ƙasa. Yau da 'yan lakwal ne an ka tai da su, an ka ce za a sauka da su, ko ba a cika ƙa'ida sai an bari jirgin nan ya sauka, sai dai a kama jirgin nan daga baya. Amma da yake su waɗanda suke surtu 'yan Libi, su an ɗauke su ba kowa ba. 'Yan Nijar, 'yan Libi an ɗauke su ba kowa ba, kuma 'yan Libin nan su ne suke ba da gudunmawa a ƙasar Nijar. Duk kuɗin da ake turawa cikin ƙasar Nijar, 'yan Libi sun yi ba da gudunmawa 100% a kan takunkumin da an ka samu ƙasar Nijar, suke tura kuɗaiɗai domin su ci da iyayensu, su ci da iyalinsu a cikin ƙasar Nijar. Yau gashi an yi muna walaƙanci, an gwada muna da cewa Laraba sun yi son mu bisa ƙasar Nijar. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi, Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ɗauka darajar Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.